Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الفضيلة مثمرات تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Kamar yadda muka ambata, ɗabi'a ta gari gare ka kai wanda za ka yi nasiha shine ya kasance ka kula da yanayi. Akwai lokacin da mutum yake cikin yanayin fushi, akwai lokacin da yake yanayin wato ba na yake ba saboda wani labari ya zo mashi ko wani abu. Ya kamata ka guji irin wannan lokacin domin ba zai fahimce ka ba, bai da tarkizi, wato bai da natsuwan da zai iya fahimtar abin da kake ambata. Na biyu, yanayi wato irin wurin da ake jama'a, akwai mutane, akwai ɗaliban shi, idan malami ne akwai waɗanda yake shine shugaba a wajensu, akwai yaran shi, akwai kaza, waɗanda wannan yanayin ba zai iya ba da damar cewa ya iya fahimtar ka ko ya karɓe ka ba, yana iya mai da gaskiya. Domin me? Shaidan yana zayyana wa mutane, yana ƙawata wa mutane son shugabanci da son jagoranci. To lokacin da ka mashi nasiha a malami ko kuma a jagora a irin wannan yanayin, ba lalle ne ya karɓe ka ba. Zai yi ƙoƙari yanda za a yi ya dai fitar da kanshi ba mai laifi ba a gaban jama'a. Amma lokacin da ka same shi shi kaɗai, to za ka yi mishi gyara. Tare da cewa akwai nasihan da ya kamata a yi lokacin da yake cikin jama'a, mutum musamman idan mutum ya faɗi wani abu wanda yake kuskure, ya kamata a zo da uslubi kuma gaban jama'a, ya kamata a zo da uslubi mai kyawu a faɗa mashi ta kunnen shi domin ya gyara wa jama'a cewa abin da ya faɗa kuskure ne, saboda kada mutane su watse su tafi da wannan fahimtar wanda kuma bata dace ba. Wannan yana cikin uslubi mai kyau, amma a san yadda za a yi ba tare da an sa shi cikin damuwa ba, domin kana so ne ya karɓi nasiha, ka yi ta ne don Allah subhanahu ta'ala, ka yi ikhlasi. To idan ka yi ikhlasi a ciki, ka kyautata niyya, to kuma ka kyautata isar da ita domin ta samu zuciyar da za ta zauna domin ya aiki da ita. Don burinka shine ya gyara ya bar wannan ɗabi'a, ba burinka shine ka tozarta shi, ka nuna cewa bai iya ba, ka nuna cewa yayi kuskure. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ko da yaushe musulmi abin da yake so ya daidaita ɗan uwan shi musulmi, ya saita shi, ya sa ya yi gaba, ya ingiza wato shi'a ya samu ci gaba, ba akan ya dakushe shi ko kuma ya tozarta shi yadda zai sa wato ya kasa wato samun ci gaba a rayuwar shi ba. Don haka yana da kyau mutum ya dinga karɓar nasiha, ko kuma ya waje bai dinga karɓar gyara ga waɗanda suka ba shi gyara, kamar yadda muka ambata a cikin khutba Abubakar Siddiq farko cewa ya ayyuhan nas qad wallitu alaikum wa lastu bi khairin minkum fa in ahsantu fa'inuni wa in asa'tu faqawwimuni. Ce an dora ni akan ku ba dan na fi ku ba, idan na kyautata ku taimaka mu, ku sa ni ku ingiza mu tafi tare gaba ɗaya domin a ci gaba. Idan kuma na munanta to ku yi mun wato gyara, ku miƙar da ni akan kuskuren da na yi domin a samu a ci gaba. Yana cikin ɗabi'a ta gari wadda da yawa muka rasa ta shine kyautata aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbu ahadukum idza amala amalan an yutqina. Ce Allah subhanahu ta'ala yana so ɗayan ku idan yayi wani aiki ya kyautata shi. Ko da yaushe abin da ake so shine ka kyautata. Idan kun tafi amin, kamar yadda aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, fa kun fihi. Idan ka ce kai kana so ka zama malami ko kana so ka zama malamin makaranta mai koyarwa, to ka kyautata, ka zo cikin lokaci, ka zo ka ba da wato wannan darasin naka da ake so ka bayar cikin lokaci, ka cika lokaci, kada ka fita kafin lokaci, ka kyautata abu domin kai Allah subhanahu ta'ala zai tambaye ka. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Da haka malamin makaranta kake, ma'aikaci kake, ka kiyaye haƙƙin al'umma, ka kyautata. Idan aka baka abu, kwangila ce ko wani aiki, ka kyautata shi, domin kyautata wannan shi zai taimaka ya samu tabbatuwa Duk mutane su amfana da shi, sannan kuma idan kuɗin da ka ci sai zama halal, sannan mutane su yabe ka, sannan shi zai ƙara samun ka samu ci gaba a rayuwanka, kuma a ƙara baka irin wannan aikin ko menene, a yarda da kai a wajen aikinka. Amma idan kana yin abu, wato aikin da ake cewa a maja, wato kana yi biri-biri sama-sama, baka so ka kyautata aiki saboda sauri, saboda gaggawa, saboda ai wannan in aka ya isa ba za a gane ba, za su gane ba, mu yi kaza. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Musulmi abin da ake so shine ya kyautata aiki, domin abin da aka bashi cewa ya yi amana ne, kuma Allah subhanahu ta'ala zai tambaye shi akan amana. Ba wai sai nan duniya an tambaye ka cewa kuɗin da aka baka sun isa a yi wannan aikin ba. Takan yi na a yi shiru ba wanda ya gane, ka cika fam, ka cika fayil, ka bayar cewa ka gama aiki kaza, ka rurrufa wa shugaba ko wanda yake shine mai kula da wannan sashen ba tare da ya gane ba. Amma kuma Allah subhanahu ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Shi Allah subhanahu ta'ala yana kallon komai, ya san komai, ya san yadda kai aiki, ya san manufarka. To kyautata aiki don Allah subhanahu ta'ala farko, domin idan ka kyautata Allah subhanahu ta'ala zai gode maka, sannan kuma mutane za su gode, sannan waɗanda suka jingina maka wannan aikin za su ƙara yadda da kai. Da haka idan mutane sun gane kyautata aiki yakan jawo ka samu wani aiki ne, sawa'un kwangila ce ko kasuwanci ko kaza. Rashin kyautata aiki yana sa ka samu wannan daɗin na farko da kaga ka karɓa, ka karɓi wa'annan kuɗin ka ji daɗi, amma kuma ba wanda zai sake yadda da kai, domin ko da kaga mutane suna maka dariya, suna maka yaƙe, to sun san abin da ke cikin zuciyarsu, kuma sun san kai waye, sun san yadda kake ta'amuli. Don haka Allah subhanahu ta'ala, manzo Allah sosai yake cewa Allah subhanahu ta'ala yana son idan ɗayan ku yi aiki to ya kyautata aikin shi itqani. Duk abin da aka ɗora maka komi kankantan shi, ka tabbatar da ka yi shi yadda ya dace. Da yawa mutane za ka ga ba su kyautata aikin su ba. A ƙaramin ofis yake, ko da masinja ne, yana ganin mai gidan shi bai kaza ba, shi yayi aikin da ya dace, abun da aka ce yayi, shi kuma na gaban shi ma yayi abin da aka ce da zai zagi na gaba. Kowa sai ya dinga zagin na gaban shi ba tare da ya kula shi mai tawaya a wajen shi ba. Mun faɗa abin da ya gabata cewa ko da yaushe ka nemi me wajibi a kanka domin ka yi, ba me ya kamata a maka ba kai. Wannan bai cikin ɗabi'a ta gari. Abin da ya kamata ni na yi na isar ya zan sai dai na bi bashi, ba abi ni bashi ba. Abin da yake tare da nukta ɗin da muka ambata, wanda muka ce mutum ya karɓi nasiha, shine sallamawa wato kuskure. Idan ka yi kuskure, aka ce ka yi kuskure, ka ce ka yi kuskure. Al-i'tirafu bi dhanbi fadila. Mutum ya da cewa ya laifi, wannan yana nuna cewa shi ɗan girma ne. Amma kin nuna ya cewa yana nuna cewa jayayya zai yi ga abu karar an san ai kuskure, wani kai eh wallahi kuskure ne, Allah sa ta'ala ya fi mun, don Allah ku yi haƙuri. Amma kai kuskure, kai ta ƙoƙarin cewa yanzu za a kai mashi kuskure ma ka gyara shi, ka nuna cewa a'a kai ba kuskure ne kai ba, kai ke daidai, su wani ne su suka jawo, kana cikin fushi ya za su yi maka haka. La, idan kai kuskure ka yi itirafi, ka yadda cewa ka yi kuskure kuma kana neman yafiya, kana ba waɗanda ka yi kuskure uzuri, sawa'un shugaba kake ko waye. Wannan zai ƙara darajanka, zai ƙara maka matsayi a wajen Allah subhanahu ta'ala, sannan zai ƙara maka matsayi a wajen mutane. Lokacin da Sayyidina Adam alayhi salam yayi laifi, Allah subhanahu ta'ala ya ce alam anhakuma an tilkuma shajara, ya ce rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Ya Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta mana ba kai mana afuwa, to za mu kasance cikin hasara. Wannan matsalar rashin yarda da kuskure ya kai wasu, wal iyadu billah, har kin yarda da kuskuren su da suka yi wa Allah subhanahu ta'ala. Abin da nake nufi da kin yarda shine yayi laifi amma kuma baya jin komai, baya jin yayi laifi, bai damu ba. Shi yasa Ibn Mas'ud ke cewa wallahi kuna yi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka yi laifi ƙarami za su gan shi kamar wani katon dutse ne yake neman ya faɗo musu ya nake ya darkake su. Amma ku za ku yi laifi ƙato sai ku ga kamar kuda ne ya zo akan hancin ɗayan ku ya haka, bai damu ba. Mutum ya je ya yi alfasha, ya yi kaza, ya ci kuɗin mutane, ya zo yana dariya, ya yi fasikanci, ya zo yana dariya, ai ya yi kaza, subhanallah. Maimakon mutum ya maida wato ya kaskantar da kanshi yana kuka ga Allah subhanahu ta'ala, yana ganin cewa lalle ya yi wa Allah subhanahu ta'ala laifi, ya yi babban ta'asa, ya yi wato baram-barama, ya nemi gafara Allah subhanahu ta'ala, ya nemi yardar shi, ya nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sai ya koma yana dariya, yana jin daɗi, yana neman ina ma wata dama za ta ƙara zuwa Irin wannan domin ya ƙara tafka irin wannan. Wannan yana cewa bai yadda ma da ya laifi ba. Shi yasa na cikin babban wato istighfari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine sayyidul istighfar, shine jagoran duk wani istighfari da mutum zai yi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani, ya Allah kai ne ubangiji na, ba abun bautawa da gaskiya da cancanta sai kai, ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahadika, ina nan na riƙe alkawari wanda ka dora ni akan shi na bauta maka, wa wa'adika, a'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman tsarin ka daga sharrin duk abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matik, ya Allah ina tabbatar da ni'imomin da kamun, na san kamun ni'imomi da dama barkatai. Wa abu'u bika bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ce ina yadda ina tabbatar da zunubaina da ke suna da yawa, ya Allah ka gafarta mun, ba mai gafarta zunubai. Don haka malamai suka ce wannan abin da yasa ya zama shine jagoran duk wani istighfari, saboda akwai kaskan da kai da yadda da mutum ya yi laifi. Duk lokacin da kai laifi, kai yadda da kai laifi, to wanda kai wa laifin nan zai iya karɓan uzurin ka fiye da nuna cewa kai ba kai ba. Muƙaddarta yanzu yaron ka ne, kana da yaro guda biyu, ka aje kofi, kin aje kofin ruwa ko ka aje kofi ko wani abu a tebur, kawai sai ɗaya ya zo bai kula ba sai ya bankaɗe, ya buge wannan kofin ya faɗi ya fashe, kawai ya tafi. Wane baka ga abin da kai ba, me na yi, ya aka yi, to me kuma ya wuce. Ya za ka ji a zuciyanka, ya za ki ji a zuciyanki idan ɗanki ya miki wannan? Da wanda ya kana ji cewa subhanallah, dan Allah ya haƙuri, wallahi ban gani ba, subhanallah, kai ni na cika karauniya, ya haƙuri, ka zo ya tattara ya gyara. Wani ne kake girmamawa, wani ne za ka yi wa saurin yafiya? Haka wajen alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala, duk lokacin da muka nuna cewa mun yi laifi, mun san mun yi kuskure, mu masu laifi ne, muna kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Ce bawana ya san cewa ya yi laifi kuma ya san ba mai gafarta zunubai sai ni, kamar da cikin hadisin Muslim sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na gafarta mashi. Wannan ita ce ɗabi'a ta gari, yadda da laifi, kai da cewa ka yi laifi, ka kaskantar da kai, wannan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Haka wajen mutane, idan ka yi laifi ka tabbatar da cewa ka yi laifi, ka nemi yafiyansu, ka nemi gafaransu, za ga cewa sun fi sauƙin yafe maka da haƙuri da abin da wato ka nema na yafiya da afuwa fiye da idan ka nuna cewa kai ba kai laifi ba. Don haka miƙa wuya akan cewa na yi kuskure kuma ina yi, dukkan masu kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa banu adam kullukum khata wa kullu khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan kuma masu kuskure ne, mafi kyawun mutanen da za su yi kuskure shine wanda za su koma ga Allah subhanahu ta'ala su nemi gafara. Haka Allah subhanahu ta'ala kamar ambata su cikin sura Ali Imran yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Mu'mine nagari muttaqin wanda za su samu aljanna su ne wanda idan suka yi wata alfasha ko suka zalunci kansu, ذكروا الله sai su ambaci Allah, fastaghfiru li dhunubihim wa lam yusiru ala ma fa'alu, ba za su taba dagewa akan laifin da suke na kuskure ba, za su koma su ce ya Allah subhanahu ta'ala ka yafe mana. Don haka yarda da kuskure yana daga cikin ɗabi'u na gari wanda zai ƙara maka matsayi da ɗaukaka wajen Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma da wajen mutane. Ka zama kullum mai yadda da laifinka. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Allah ka gafarta mun duka laifuka na da na yi da kuskure da gangan da wasa, ba wato ban sani ba, ya Allah ka gafarta mun duk ina irin wannan, to balle mu wa'anda muke ba mu kai matsayin shugaban talikai ba. Allah muke roƙo ya sanya mu akan ɗabi'u na gari, ya daidaita mu, ya kuma yi mana gafara akan kurakuranmu. A saurare mu a shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.